الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي شرح الله تعالى صدره حسا ومعنى. ‘Yan uwa masu daraja, a wannan rana ta Juma'a 25 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani afwan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 shekara ta 2025. Huɗubanmu ita ce huɗuba ta 84 akan wannan mimbari na masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, wanda kuma taken wannan huɗuba a yau shine hanyoyi ko dalilai da bawa zai biye riko da su domin samun yalwan zuci, yalwan ƙirji, domin natsuwa da kwanciyar hankali a duniya da lahira suna daga cikin manyan arziki wanda bawa yake neman su. Lallai daga cikin abin da mutum yake nema a duniya a kowane irin yanayi, kusan galibi duk abin da kaga ɗan adam yana nema, to ƙarshe na so ne samu walwala da kwanciyar hankali wanda zai amfane shi a duniya, sannan kuma ya ji daɗin rayuwarsa, wanda wannan yalwan zuci na musulunci haske ne da Allah ta'ala yake jefa shi a zuciyan bawansa. Wannan kan sa mutum ya ji a ransa yana da natsuwa, kuma yana da yarda da abin da Allah ya raba ya bashi, sannan kuma ya ji yana daga cikin wanda suka rabauta. Duk mutumin da ya rasa wannan kuwa, ko shakka babu yakan samu kansa cikin kunci ta rayuwa da jin damuwa da jin rayuwan babu daɗi. Ya ku bayin Allah, lallai idan aka ce yalwan zuci ko yalwan ƙirji, bai tsayu akan kawai a ce mutum yana da tarin abubuwan rayuwa kamar dukiya da makamantansu ba. Wannan baya nuna da wannan kaɗai ake samun yalwan zuci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wata takan fito ta cika ta faɗi, wata watan ta fito ta cika ta ƙare, watanni guda uku a jere ba a kunna wuta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan za a dafa abinci ba. Har aka tambayi na Aisha a wata riwayan cewa to ya kuke rayuwa? Ta ce baƙaƙe ne guda biyu, ruwa ne da dabino sai kuma gurasa. Tare da haka kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Sharh ya ce da shi alam na sharah laka sadrak, ashe ba mu yalwata maka kirjinka ba, kana ganin duk duniya ba wanda ya kai ka arziki. Tabbas Allah subhanahu wata'ala ya azurta manzansa sallallahu alaihi wasallam da wannan, kuma ya azurta duk wanda ya koyi da shi, shi ma ya ɗosana daga cikin wannan haske. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙololuwa, yake da ƙololuwan kamala ta yalwar zuci, babu wanda ya kai shi. Kuma Allah ta'ala ya ɗaga ambatansa, kuma Allah wannan ya samu ne, Annabi sallallahu alaihi ya samu wannan matsayi ne sakamakon tsayuwa da ya cikakken tsayuwa wurin bauta ma Allah da biyayya gare shi. Don haka ku sani ya ku ƴan uwa, duk wanda ke neman kwanciyar hankali, duk wanda ke neman natsuwa a rayuwarsa, to zai same ta ne gwargwadon yadda ya riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da gwargwadon yadda ya bi shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne zai samu jin daɗin rai da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul An'am aya ta 125 yake cewa duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, duk wanda Allah ke so ya shiryar da shi, to Allah yakan ba shi yalwan zuci ne, ji musulunci ya yi masa daidai, kuma duk abin da musulunci ya zo da shi ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi yana cewa idan haske shiga zuciyan bawa, sai Allah ta'ala ya buɗa ma bawa zuciyarsa. Bai ce ya tara masa dukiya ba, bai ce ya bashi mulki ba, ya ce sai Allah ya buɗa mai zuciyarsa ta iya ɗaukan duk abin da Allah yake so ya kuma yadda da shi. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce menene alaman da za mu iya ganewa idan Allah ya buɗa ma mutum zuciya ya dace da wannan hadithi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ga kullum mutum yana komawa zuwa ga neman yarda, yana neman gidan dawwama wato aljanna. In dai har Allah ya buɗa mutum ƙirji, to zaka ga ayyukansa na neman lahira ne ba na neman duniya kaɗai ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka gan shi kullum yana nisantan wannan gida maruɗiya wanda take jan mutum, ba ma za ta yadda ka same ta ba sai ƙarfinka ya fara ƙarewa, sannan ne kuma sai ta ziga ka.
Ka aikata abin da Allah zai fushi da mutum, kafin mutum ya gyara sai ka ji ana Allah ya ji kansa da rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alaman mutumin da Allah ya buɗe zuciyarsa ta yalwata, zaka gan shi yana da al-istidadu lil maut qabla nuzuli, yana ma mutuwa tanaji da tattali kafin mutuwan ta sauka a gare shi, domin babu wani mutum face wata rana ya koma zuwa ga ubangijinsa. Masu yi magana suke cewa ba na ganin tarin dukiya a matsayin ita ce wai jin daɗi da morewa, sai dai ka kalli duk mutumin da Allah ya bashi tsoron Allah, ya bashi kiyaye dokokin Allah, to idan kana nemo wanda suka rabauta ka samu ɗaya, sai dai ka nemo ƙari akan wannan. Ya ku yan uwa masu imani, yana daga cikin manyan dalilai wanda suke sa mutum ya samu yalwan ƙirji in kana so ka shiga wannan matsayi, to na farko shine ka samu tsantsan imani da Allah da kaɗaita shi da tauhidi ba tare da yi masa shirka ba. Babu wani abin bauta idan ba Allah ba, babu wani shamaki tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk wanda zai kira ka zuwa ga bauta masa, to wannan mutumi bai kira ka zuwa ga alkhairi ba. Sannan gwargwadon kamalan tauhidinka, cikansa, gwargwadon ƙarfin tauhidi, mutum yake samun yalwan ƙirji, yake samun yalwan zuci, yake samun buɗi a cikin rayuwarsa. Sannan har wa yau yana daga cikin dalilan da ke sa a samu yalwan ƙirji da kwanciyar hankali a duniya shine neman sanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da ilimi ne Allah ke buɗe ƙiraza, yake sa su su iya karɓan abin da Allah yake so, yake sa zukatan su tsaya a wurin da Allah yake so. Ba wanda ke samun tsoron Allah sai wanda ya san waye Allah. Allah ta'ala yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sannan ku sani ya ku yan uwa, da hanyar jahilci mutum ya yarda ma kansa zama cikin jahilci, wannan yana gadar masa da ƙirjinsa ya kunci, rayuwarsa ta zamto a takure, domin duk lokacin da mutum ya samu sanin waye Allah, a lokacin yake ƙara jin daɗin rayuwarsa, kuma rayuwar take albarka. Abu Darda babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a rayuwar nan ka yi ƙoƙari ko dai ka zamto malami mai koyarwa wanda ya san Allah, ko kuma ka zamto asalin mai koyan ilimi, ko kuma mai son ilimi ɗin, ko kuma mai bin abin da ilimi ya koyar. Ma'ana ko da baka sani ba, baka iya koya ba, kuma kana so, to ka rinka tambaya mai Allah ya ce kafin ka aikata. Abu Darda ya ce kakka kuskura radiyallahu anhu da ɗai kakka yadda ka zama na biyar, dan ya ce na farko ka zama malami, shi aka fi so. In ba wannan ba ka zama mai koyo, in ba wannan ba ka zama mai sha'awan ilimi, in ba wannan ba ka zamto mai bin abin da ilimi ya koyar ba san ranka ba. Ya ce kakka kuskura ka shiga cikin na biyar, fatahlak, domin wallahi za ka halaka. Mai riwayan hadithin ya ce sai muka tambayi Alhassan al-Basari, muka ce da shi manil khamis, waye na biyar ɗin da Abu Darda ɗin ne ce ka a kuskura a zama irinsa? Ya ce al-mubtadi', shine ɗan bidi'a, mai ƙirƙiran abu ya ce haka za a yi, alhalin ba haka Allah ya ce a yi ba, mai yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kishiya. Domin duk wanda zai ƙirƙiri wani abu a addini, Imam Malik rahmatullahi alaihi yake cewa ba zai yiwu kai wani addini ba na ƙirƙira sai ka kashe wanda annabin Allah ya koyar. Ba yanda za a yi bid'a ta tsaya sai idan an kashe sunna. To shine yasa Al-Hasan al-Basri, ka duba Al-Hasan al-Basri, malamai suka ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam dama aka raine shi, tabi'i ne. Zai iya maka magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, in dan baicin tsoron Allahnsa wallahi dole ka yadda hadisi ne, saboda kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da tasirantuwansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na biyar ɗin nan da sahabbai ke magana shine mai kirkira. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ƙyale mu haka ba sai da ya saukar mana da littafi. Da ya so sai ya mana wahayin ilimi kowa iya karanta littafin. Ya ce ba za ku iya ba, ga annabi nan ya koyar da ku, ya nuna muku abin da nake so, kuma wa in tuti'uhu tahtadu, har sai kun bi shi ne sannan a wurina ni Allah zan karɓi shari'ar ku. Kaga sharaɗi ne. Wani wurin ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa ya sani hakika Allah ya ma biyayya. Dan wani wurin ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko malami ne inda yake kiran ka zuwa ga kansa, ka ƙyale shi ka bar mai hajarsa. Duk malami na Allah yana kiran ka zuwa ga annabin Allah ne.
Duk malami na Allah haɗa kai ke da Allah mahaliccinka don ka bauta mishi. Malami bai da wuta, bai da aljanna. Malami ba zai taka kwanciyar kabari ba. Shi malami haske ne da Allah yake amfani da shi don ka gane shiryan Allah da manzansa. To kar ka zama masu kirkira. Allah ta'ala ya saukar da, ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da Alqur'ani, da ya aiko shi kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. To ya za ka ture rahama ka je kana kirkiran na kanka? Ba za ka iya ba. Allah ba zai saurare ka bara alkiyama sai ka zo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dan ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Har sai kun imani da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi ne, irin abin da sahabbai suka yi imani, sannan kuka shiryu. Ya ku ƴan uwa, mu tashi mu karatun addini. Rikici da fitina da hayaniya ba zai ba mu mafita ba. Ana sanin Allah ne ta hanyar ilimi. Ku duba ku gani, abin da ya fi komai girma a wurin Allah shine a kaɗaita shi da bauta, kar a haɗa shi da kowa. Amma da ya tashi wahayi, ayan farko da ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi? Ikra, kai karatu. Duk da fa an san ku da mu ake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wahayi ake mishi. Kuma Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To amma cewa kai karatu, da wa ake? Da al'ummansa. Saboda in ba karatu shine sai mi ta rikici, mi ta hayaniya, mi ta hauragiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da wannan ba. Baka ga wannan a cikin sahabbansa ba, da ilimi suka rayu, da sanin Allah da manzansa. Kuma addinin nan yana da matuƙar hatsari sakaci da al'amarinsa, saboda za a tambaye ka a kabari game da shi, za a yi ma hisabi game da addini. To ya za ka zo ka iya neman kuɗi, ka iya neman aure, ka san yadda ake kasuwa, ka je ka ce ma Allah kuma addininsa baka sani ba? Kai ka san wannan ganganci ne. Duk mai hankali ya san wannan ganganci ne. Mutuwa ta riski mutum bai zuwa sanin addinin Allah, bai ma damu da neman ilimin addinin Allah ba, wallahi hatsari ne mai tarin yawa. Ya Allah, kai mana tsari. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa ta'allam, ka tashi fa ka nemi ilimi, inji Imamu Shafi'i. Falaisal mar'u yuladu alima, dan ba wani mutumin da ake haifawan shi malami. Duk wanda ka gani ko yayi, kuma duk wanda ka ga ya iya, idan ka tambayi labarin shi, kila ko wani ɓangaren labarin neman iliminsa da kuka da hawaye zai ƙara sama labari. Ba wanda ya sai samu ilimi bai ci bakar wahala ba, ba wannan mutumin. To ka tashi ka koya, nema ake yi. Ya ce dan ba wanda ake haihuwan shi malami, matuƙar kai ba annabi ba ne. Walaisa akhu ilmun kaman huwa jahilu. Ya ce babu wanda ko ya zama ɗan uwan ilimi kuma ka ga rayuwar shi ta yi daidai da na jahili, ba zai yiwu ba. Saboda duk mai ilimi ɗaga shi Allah yake, ɗaukaka al'amarinsa Allah yake yi. Wanda ya zauna kuma bai karatu, shine rayuwa sai ta zama masa abun kunci, abun ban takaici. Allah ka tsare mu da irin wannan. Ya koyan kwa masu imani, daga cikin dalilan da ke sa a samu kwanciyar hankali da yalwan ƙirji shine komawa zuwa ga Allah. Duk al'amarinka ka yadda Allah ne mai yi, ka yadda shine mai bayarwa, ka yarda in Allah ya so ka ba za ka tozarta ba, ba za ka walakanta ba. In dai Allah ya so bawa, an gama magana. Sannan kuma ka so Allah, saboda duk duniyan nan, na rantse muku da Allah, ba wanda zai maka gatan da Allah ya riga ya maka. Kalli ni'iman ido kawai da ya baka, gani da kake yi. Yanzu za ka yarda a karɓi ganinka a baka miliyan 100, mutum ya koma bai gani? Da kamar wahala wanda ya san hankali ya karɓi ya yarda da wannan. Ka kalli lafiya da ke jikinka, ka kalli numfashi, kai duk ka tsallake wannan, ka ga yadda Allah ya yi ka musulmi mai yi masa sujada, ya zaɓe ka ka zo ɗakinsa kai masa sujada. Wani fa alade ne a kwata yake kwana. Wani yanzu yana can yana zagin Allah, yana cewa Allah yana da ɗa. Bai taɓa ma Allah sujada ba, bai taɓa wankan janaba ba, ballantana yayi alola. Kai ko ka zama musulmi? To ka so Allah akan wannan, ka fuskanci Allah da gaske, sannan kuma ka rinka ambatan Allah a kowane irin yanayi. Alƙur'ani yana faɗa cikin suratul Ra'adi, aya ta 28, Allah ta'ala yake cewa su muminai su ne waɗanda Allah ya sa natsuwa a cikin zukatansu ta sanadiyan ambatan Allah. Allah ta'ala ce ku saurara ku ji da kyau, da ambatan Allah ne kaɗai zukata suke samun natsuwa. Don haka ‘yan uwa, ba a samun natsuwa da yalwan ƙirji, ba a samun natsuwa ta gabbai face ta hanyar ambatan Allah. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imamu Muslim ya fitar, hadisi na 782, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi wani aiki ne fi soyuwa a wurin Allah, bi ma'ana wani aiki ne Allah ya fi so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu aikin da Allah ya fi so kamar aikin da aka dawwama ana yi ba a daina ba, ko da ko aikin nan ɗan kaɗan ne ba shi da yawa. Sannan mu gane soyuwan Allah da dawwama A cikin ambatan Allah, to wannan yana daga cikin aljannan duniya. Duk wanda kaga yana ambatan Allah, to an bashi aljannan duniya kafin ta lahira. Kamar yadda rashin ambatan Allah da juya baya na zuciya ta koma ta ta'allaka da wani wanda ba Allah ba, ‘yan uwa musulmi, yana sa mutum ya zama gafalalle, ya kifu akan abin da ransa ke so. Ka ga mutum ba abin da ya dame shi da aya ko hadisi, kawai mai ransa ke so shi ne daidai, abin da ransa ba ta so kuma ba zai yi ba ko da Allah yana so. Yana daga cikin dalilan da ke sa mutum kunci na rayuwa ya zamto yana biye Masar ran shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mutumin da ke ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar matacce ne da rayayye. Ai bi ma'ana wancan zai rabauta ran alkiyama, shi ko wancan sai dai ya ga ana yi. Ya Allah ka tsare mu dan tsarkin sunayenka. Yan uwa, daga cikin abin da ke sa zuciya ta zama mai yalwa shine tsoron Allah. Ka sani in ka fi ƙarfin wani ka zalunce shi, to baka fi ƙarfin ubangijin shi ba. Idan mutum ya kangare ya lalata 'ya'yan wasu, daga cikin abubuwa na ban takaici da suke yawa ake yawan tambayoyi a kansu a waɗannan kwanaki shine lalata da wasu suke da 'ya'yan jama'a da fasadi, wasu ma wallahi al'azim hadda matan aure. To wallahi inna rabbaka labil mirsad. Yanda ka ɓata 'yar wani, to fa sai an manaka, saboda Allah ba azzalimi ba ne. In kuma kana ga ka tsallake a bulus, to alkiyama kuma za ta tsaye da kai ran da kowa na ganin ka, ranan ne ranan fallasa, yau matubulas sara'ir. Don haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu mabiya mu ji tsoron Allah akan abin da Allah ya ɗora mana, mu sauke nauyin shugabanni na biyayya a cikin abin da bai saba ma Allah ba. Idan mutum shugaba ne ya yi umarni da a yi wani abu, matuƙar bai saba ma Allah ba, ku yi haƙuri ku yi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan shi kuma ya sani duk lokacin da ya zalunci al'umma, duk lokacin da ya ɗora su akan abin da Allah bai yarda da shi ba, to ya sani akwai ranar da Allah zai ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsai da su, ni Allah zan musu tambaya, ina da mitin da su, me ya faru bayina aka zalunce su ba a taimake su ba. Ya Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka kuɓutar da shugabanninmu. Da haka ‘yan uwa ku sani daga cikin dalilan da ke sa yalwan ƙirji shine kyautatawa zuwa ga mutane, kyautata ma mutane da amfanar da mutane gwargwadon daman da Allah ya baka. Duk musulmin da ka gani a duniya yana da wata alkhairi da Allah ya bashi ta musamman, sawa'un malami ne ko ba malami ba ne, sawa'un shugaba ne ko ba shugaba ba ne. Duk musulmi in dai musulmi ne, to wallahi kana da wata alkhairi da Allah keɓance ka da ita wanda zaka iya samun yardan Allah. Shi yasa amfanar da mutanen nan ana yin shi da dukiya, wani dukiya zai ba da, ana yi da matsayi, wani alfarmarsa zai amfani da ita wanda dukiya ba za ta iya yi ba, da dukkan wani abin da ake yi wanda za a ce masa kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tabarani wanda na Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da Allah ya fi so gaba ɗaya a cikin mutane su ne mutanen da suka fi amfanar da mutane. Sannan kuma aikin da Allah ya fi so, ‘yan uwa ku ji, aikin da Allah ya fi so fiye da kowanne shine ka shigar da farin ciki zuciyan wani musulmi, ka sa wani musulmi farin ciki. In dai musulmi ne, to ba aikin da Allah ya fi so kaman wannan. Kuma a fili abin yake zaka gane, musamman idan ka taɓa haihuwa, a gabanka wani ya zo ya ƙaunaci ɗanka, ya yi masa kyauta, ya yi masa addu'a, ya kake ji a ranka? Kai fa haihuwansa kai, Allah ya baka, ba naka ba ne, kyauta ne Allah ya baka. Ko ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, kyauta Allah ya baka. To ka ga shi Allah halitta yayi, kuma halittan ya ce yana kaɗaita Allah, sai ka zo ka kyautata ma halittan, to shi wanda ya yi halittan zai ƙyale ka haka? Ɗan adam ne ma sai ya baka tukuici, Allah ko aljanna yake ba da, ya fi ƙarfin tukuici. Saboda haka shigar da farin ciki zukatan musulmi abu ne mai kyau. Sannan ko yaye ma musulmi bakin ciki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyu na uku kenan. Sannan sai na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka biya ma wani musulmi bashi, ana bin wani bashi ka biya mishi, ko in kai yake bi ka yafe mishi, ko kuma ka kore masa yunwa, ka bashi abincin da zai ci ya sa a cikinsa, in ji Bahaushe ce bakin salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen hadisin yayi rantsuwa da Allah, ya ce in tashi in tafi tare da wani ɗan uwana na addini, wani musulmi, fi hajatin, a cikin wata buƙatarsa, in tashi in bi shi don in biya masa wata buƙata wanda alfarma ta zan amfani da shi, ko ilimina ko dukiyana, shi ya kuɓuta ya samu biyan buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse muku da girman Allah, in bi shi in biya mai buƙatar nan ya fi soyuwa a gare ni fiye da in zauna ina itikafi ban fita daga masallaci ba, ina zallan bautan Allah na wata ɗaya a cikin masallacin Madina.
Sallah ɗaya a masallacin Madina lada 1000 ake samu. Sallah ɗaya. Yanzu wanda zai sallah a nan ɗaya, mu a nan wanda yanzu suka yi juma'a a Madina an nuɓanya nasu so 1000 fa a kan namu. Wanda sai kaga sallah ne na kusan akalla shekara nawa kafin ka cimma mutum. Ya ce to amma in fita in je in biya ma wani buƙata, wallahi shi na fi so fiye da wannan, saboda sallan ka kai take amfana kai kaɗai. Biyan masa buƙata kuma za ta amfane ka, za ka samu lada, shi ma zai amfana, ladan ka ya ninka akan wannan. Saboda haka yan uwa masu albarka, duba da yadda lokaci, a taƙaice yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu yalwan zuci shine zamto zuciyarka babu kullatan kowa da sharri. Kar ka nufaci kowa da sharri, in ma wani ya nuface ka ƙyale shi yayi. Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, wata rana aka ce da shi taro ne za a tafi. Taron nan mu ba mu yadda ba, muna ga kaman an kulla wani abu, so ake a cutar da kai. Ya ce shin kuna tahiya? Suka ce mu dai duba lamarin na Allah gafarta malam. Can ba ku tahiya ni ku bakka ni hanya in tahiyata. Ya ce yana juyewa ya kalle ya ce ban nihi kowa da sharri ba, babu wanda sharrin shi ka isowa gare ni, ku ƙyale ni kawai tafi. Sai aka bi shi, da aka gama aka da kuma aka ci nasara. Ya ce to kun gani ko shaidan annan shi ka hana ku. Ce baka nihi kowa da sharri ba, ka sharrin wa ka isowa gare ka? Kuma haka abin yake. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ko ka alkhairi aka bi ka da sharri, ɗaukaka ce, ba sharri ba ne, ɗaukaka ne. Dan ran alkiyama su za su kunyata, kai za ka rabauta, ka ci nasara. Saboda haka yan uwa, rashin hasada, rashin kullata, rashin yin riya, kar ka yi abu don mutane su gani, mutane ba za su iya biyan ka ba. Rashin girman kai, baka fi kowa ba. In matsayi Allah ya baka, da Allah ya so wani ne a wurin, jaraba ka aka yi, jarabawa ce. Duk ɗaukakar da Allah ya baka jarabawa ce. In kai amfani da ita inda Allah yake so, ka ƙara samun wata. In kai amfani da ita wurin saɓon Allah, wallahi bai gagari Allah ya sauke kai ɗora wani ba, ba damuwa ba ce ta Allah. To da haka ku sani ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan da yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yabo a kansu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa daga cikin abin da yake sa yalwan ƙirji, wanda shine ma mafi sauƙin abin da za ka yi ka samu yalwan ƙirji kuma mai tarin yawa, shine yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban sahabi Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan daga cikin ɗabi'ata ina yawaita yi maka salati. Idan na zo yin addu'a, lokacin da zan roƙi Allah, me ya zan sa salatinka a cikin addu'a na? Wani irin adadi zan sa? Shin na iya raba addu'a na gida huɗu, 1/4 in yi maka salati, 3/4 in roƙi Allah buƙatuna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, in ka ga dama kai haka, amma fa idan ka ƙara ya fi maka alkhairi. Sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to na iya raba addu'a na rabi, salati a gare ka rabi? Sai ya ce in ka ga dama kai haka, amma fa in ka ƙara wannan shi ya fi maka alkhairi. Ya ce to shin in mai da salati a gare ka 2/3, ɗaya kashi na bisa uku ɗin in roƙi buƙatuna? Ya ce in ka ga dama kai haka, amma in ka ƙara akan haka ya fi maka alkhairi. Daga nan sai ya ce sai na ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ko haka ne zan koma gaba ɗaya in na tashi addu'a kawai zan yi maka salati ne, in yi tawassuli da salatin nan don Allah ya biya mun buƙata na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, to tsaya ka ji kuwa, idan tukfa hammak, duk wani abu da ya dame ka sai Allah ya yaye shi. Duk wani abu da ya dame ka, ni annabin Allah ina gaya ma, sai Allah ya yaye shi a duniya kenan. Ran haɗuwanka da Allah kuma, wa yughfaru laka dhanbaka, Allah subhanahu wataala zai gafarta maka zunubanka. ‘Yan uwa, sanarwa ya iso daga mai girma sarki na wannan gari na ɗan bushiya cewa gobe idan Allah ta'ala ya kai mu ƙarfe 9:30 na safiya za a yi gyaran makabarta. Don haka ana gayyatan al'umma musulmi da su halarci wannan gyaran makabarta da za a yi. Daga cikin halartan ana buƙatan halarta na jiki. Duk wanda ya san aikin gamayya irin wannan ana son haka, a zo da jiki, sannan a zo da kayan aiki. Galibi an san magirbi, ceburi da sauransu. Sannan ga waɗanda Allah ya ba su iko a irin wannan taro, yana da kyau ka taho ko da aljihunka, ko da fiye wata za a sai ma mutane, ko ka dafo abinci daga gidanka.
Ko a dafo abinci a kawo ma ma'aikata su ci yana daga cikin alkhairi, musamman idan mata ne da su ba sa iya zuwa da kansu ba. Mazan muna iya yin haka, su ma suna iya yin haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya a lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Ya koyan uwa musulmi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى أهل بيته الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.